Da me za mu magana, ma'aikin Allah? Wa inna lamu'akhiduna bima natakallamu bihi. Idan mun riƙe harshen mu, da me za mu magana? Shugaban ya kalli shi cikin yanayi irin nasa na kakaci ko ya ce, "Thakilat ka ummuk, kai dai mahaifiyarka ta yi wabinka."
La ilaha illallah.
Wa hal yakubbu an-nasu ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa ala hasaidi alsinatuhum. La ilaha illallah. Da aka ce za a kifa mutane a cikin wuta, hancinsu za a kama a saka ko kuma su a'a, me zai janyo musu wannan matsalar? Abinda harasansu suka yi, suka girba, suka girba. Shi sa wani hadisi ke cewa man wuqiya sharra qabqabi, ciki wanda aka kare sharrin cikinsa, wa laqlaqihi, da sharrin harshensa, wa dhabdabihi, da sharrin farjinsa, to wuqiya an sharri kullihi, to duk wani sharri ma an kare shi. A wani ruwaya kuma shugaban ya ce wajabat lahul janna, wannan dole ma ya shiga aljanna.
La ilaha illallah.
Sharrin harshe, masoya manzana. Da me ake shiga musulunci?
Harshe.
Da me ake fita?
Harshe.
Na yanzu harshe in ya ga dama da harshe sai a iya haɗa faɗa a Kano duka.
Cikin ƙanƙanin lokaci.
Masoya manzan Allah. Sannan harshe in ya ga dama kuma sai ya warware kowace irin matsala duka. Yanzu da zaman da muke bakin lunguna a yi ta aibata jagorori ko shugabanni, na wannan adadin maganganun da aka yi na wuni guda a haɗa su, su dawo tasbihi, su dawo istighfari, su dawo salatin manzan Allah, su dawo karanta alƙur'ani, ya kake tsammani cikin awa ɗaya can da za su na yanzu da wasu muna fita daga nan gurin, to hira kuma za a fara. Ɗan kasuwa tafi kasuwa, ma'aikaci ya tafi aiki, mai kaza ya tafi kaza, ko sai kan aiki ɗaya sai an yi magana 100. Da kuma za a yi maganar kaɗan a yi aikin da yawa, sai ga najiya ta fi samuwa. Ko wata rana na je kai gyaran mota, sai mai gyaran mota baya magana sosai, ya kalle ni, sai yi magana da wanda ya kaga da basa, sai ce ai kaza ne matsala, in za a gyara zai kai 40,000. Sai na ɗan ji ba daɗi, kai amma abin ya ɗan yi tsada. To amma yawan magana ne ma bai da daɗi, sai na ce kawai ayi. Sai ce sai dai a dawo gobe, yanzu aiki yayi yawa. Sai na ce to mu tafi. Allah ya sa wato zuciyata ba za ta iya jawo shi sama, amma abin kamar ba daɗi. An gane? Abin ba daɗi. So washe gari har na manta, sai wani tuna mana cika, to bi ta gurin mutum. Muka je aka aje motar ga me za a yi. Ashe malam aiki ne wanda sai a shiga ƙasar mota an kwance salansa an kaza. Aiki ne tuƙuru malam na awoyi. Da na gane kuma na ga gurin ba mutane su sani da yawa, sai na kicar gida. Muka yi tawa shugaba salati. Da na gama gyara tsaf, mutum baya magana sosai. Sunansa Malam Ibrahim. Aka ce an gama. Kawai sai na ga kada kai ya tafi. Sai yaransa sai ya zo, sai ya ban kuɗi 5,000, sai ce ungo gashi wannan. Sai na ce na me? Sai ya ce a ya ce ka sa mai kuma kuɗin aikin ka bari saboda ƙaunar da ka ce wa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kaga yi aiki da yawa, yayi zance kaɗan. Da na muna na masa ya kake tsammani? Annabi fa ashe yana da wannan ƙarfin muhabba a ƙirjinsa ko? A gane wani abu. Wata rana wani bawan Allah ma Nasir sai ya samu wani abokinsa, yana ganin abokin da mota da gida mai kyau ga sharshar, sai ce wani mahaifiyata ba ta da lafiya, dan Allah ka taimaka min da 10,000. Wannan ɗin sai ya ce 10,000, ya ce sai shiru, sai ce da Allah ka bani minti 30 zan kama ka. Je to ya zauna ya shiga wancan mushin mota sai fita, ya ɗauka da je ATM ya ciro kuɗi, har awa 2 bai dawo ba. Awa 2. Shi kuma sai ya kira shi a waya, sai ya ji wayar wanda ya tafi ciro kuɗin a kashe, ya ba shi mintuna ya kuma kiransa a kashe, sai ya tafi text, Allah wadaranka da abin da ka mallaka, kuɗinka ba tsina ma komai ba, in Allah ya sai ka talauci. In ce ma mahaifiyata ba ta da lafiya, amma ka yi ga baƙaƙen maganganu yadda muka saba ko da abu ya zo ko ba za ka tsaya ka ga ƙarshe sai ka yi ko sai tura. Yana tura masa sai wancan ya sha kwana ko da mota, sai ya zo sai ya ce wani da Allah ka yi haƙuri na raɗar da kai ko ga kuɗin. Sai ya shiru, sai ya ce wallahi sanda ka tambayin ko silai 5 ban da ita, amma in na gaya ma ba za ka yi ta ba. Shi sa sai na je kasuwa na sai da wayata, to daɗewar da nake nan na sai ƙarama kaga tana caji.
Kiran da yake mashi an cire layin.
Kaga rashin uzuri ko? Sau da yawa mu da kanmu muke yi haɗa laifukan mutane mu tashi su sai mu ce kaza ne. Da yawa akan wannan abu muke rayuwa. An ce, an ce, an ce kuma ta yi yawa ko? Wai a da'irar manzan Allah. Sai ka rasa gane wani abu aka faɗa aka ce an ce kaza, wataƙil kai da kai ya faru, to sai ka rasa gane ya aka yi abin ya faru. To in kai baka da haƙuri sai kai fushi, to wannan fushin kana yin sa an samu matsala, an sauke ka daga wasu kan kujeru ne. Abinda ake so kai duk, ina fata an gane, kai ɗin kawai. Wannan haƙurin da za ka yi sai ka shiga cikin walkazimi na alghaiza wal'afina anin nas. Ka haɗiye wannan fushin, kar ka yi reacting. Ina fata an gane. Hakan bai nufin ba za a sake ba, amma me ake so da bawa? Duk abin da ya zo mu koyi mai da al'amuranmu zuwa ga Allah. Shehu yana faɗi cikin filiyar da tafsir irin abubuwan da aka yi mashi ƙafafi da su, ya ba da misali ko? Ya ba da misali abubuwa masu muni mana. Ya ce shi abu ɗaya ne ba a ce ya yi ba, a ce na yi ciki na haihu, shi ma don asan namiji baya ɗaukan ciki. Amma duk abin da za a faɗi, to da waɗanda suka faɗa da shi ɗin yau waye a rayu na ko? To in ta kai ta ci ta ci tura, bawan Allah za ka kai kuka ga yawa Allah, ba kuma kai kuka za ka yi wai Allah ka takura musu, ka kwantata musu, ka cizguna, ka kashe su. A ai ga samfur nan ko mazziku jildi jiharan wa kharajuni min makani, sun mutsaka fata ta karara sun kore ni daga gidana, in ji Ibrahim ko duna zambin ghaira ni hubbuda hafi jinani. Ba fa laifi ne musu ba, ba abin da ya musu wallahi, kawai san annabi ne tsakanin haƙurƙura.
San annabi ne tsakiyar zuciyata, sai zama ba na iya taya su aikinsu. Duk da lam yanalu ma aradu qad mada tha wa kafani wa kafani da hibban la ubali man qalani la ubali, haka ake buƙata. Wa kafani da hibban la ubali man qalani. San annabi isar maka ko bai za a yi ba masu ya manzo Allah, ko bai za a faɗi kawai ya mu yi haƙuri. In kana aikata laifin da aka faɗi ɗin, to gode wa Allah, sai ka sauri ka gyara. Ina fata an gane. Godiyan shine wannan zunubin wani ya kwashe maka, ka huta da shi, amma sai ka gyara gaba, dan ba lalle gaba Allah ya kawo da zage ka, kai kuma ka gyara gaba. Amma duk wanda ya zage ka, da an zage ka kan laifinka, sai ka duba, eh kai ina ba aikata, yi sauri ka gyara. Shi kuma wancan zunubin wancan daman ya kwashe abu. Ko in ba ka aikatawa, shi ma sai ka gode ya Allah da ya kare ka daga aikata irin wannan zunubi. Ina fata an gane. So duk cikakka ko kai waye akwai naƙasunka. A yi dama cikakken ɗaya ne. Man tamma Allahu ma'anahu wa suratahu thumma istafahu habiban bari'un nasimana. Da aka duk abin da za a yi kawai ka kula. San annabi ya shagaltar da kai, an gane? Ba za ka iya tuna daɗi ko wahala ko, ina fata an gane. Amma da ka ji zarar wai an zage ka, ka shiga damuwa, hankalinka ya tashi, wallahi ka je ka nemi soyayya don baka fara ba. Wallahi tallahi matakanta suna nan guda 12 ko watakil ko ajin farko baka kai ba. Introduction kake yi, ko kuma kana taya masoya ne, ko kana abiyar lima sha kiɗa, ko 'yan tajimagi kake yi. Ina fata an gane. Za a'a da za mu haɗu muna son annabi, amma da wani abu ya zo na imtihani sai mu kasa juriya. An rikici. A'a, a haka kuwa sahabbai suka yi wa. Wa kafani da haifan la'ubali shi ne abin da ya kamata. Sannan masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu tsoron wani abu. Dan ko baka ji tsoron sa ba sai ya zo, to me amfanin tsoron abu da ka san shi? Ko sai ce lastu akhsha kaida a'da'in wala jawra zamani fa makani fi zamani wa zamani fi makani. Ko lastu akhsha kaida, ban tsoron kaidin maki wala jawra zamani, mutum ko shi ke mulkin duniya, ko kai ne Fir'auna kenan ko in dai san annabi ya samu, to ba za ka ji tsoron kowa ba.
Mun gode.
Kada ana wai bari wanke kaina, to annabi aka rasa. To shi ya kasa wanke kai wasu ya maza Allah. A yi ƙoƙari shi ne zuciyoyinmu sun koya manzan Allah. Mu shagala da me ka kawo mu karɓar ma ya Rasulullah, me ka faɗi mu yaɗa, ina ka aje mu zauna, mai ka nuna mu gani, mai ka faɗa mu saurara, ina ka aike mu mu tafi, me ka ce a yi mu aikata. Mu dai burinmu menene? Shine mu shagala da kai. To anan da ake samu makamin wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Ai ba sai an ce a wane yi kaza ko kaza, ba ma za ka san so ka shigar da yin ayyukan manzon Allah, to ta yaya za ka tana son zuciyarka? Na ka shagala ko? Ina fata an gane. Ƙarami wa annabi soyayya ta farko duk da mataki ne, kuma kar mu zargi wani akan soyayyar farkonsa. Soyayyar farko an gane ta shine alhawa, son zuciya.
Ina fata an gane. San zuciya kawai soyayya ce ta iya abin da ya burge ka. Kai ana majalisi, ina son majalisi, ana kaza, ina fata gane. Amma kana gun majalisi ana kasida, lokacin sallah yayi fif ba ranka. Kaga wannan abin kake so kawai na kaɗe kaɗe, na raye raye, na shauƙi, na kaza. A gaba da yake annabi so so ne gaske fa. Wannan alhawa shi shauki ta atani hawahu qabla an shi dukkan ma ya farka ya wuce wannan aji kenan. Eh mana, wannan magana ce da daddiya tun kan ya farka, tun ta tashi fara ce a bar kalbi illa an yakuna mutayyama, da taimu ya fara matakin ɗimaucewa kawai da za ka ga zuciyarka ta sun kuyawa abin da kake so, banda shi ba wani abu kuma. Ko irin wannan mukamin majnun laila kai akan mace, jama'a suna kai akan mata, amma sani ba ko mace ta kai akan namiji ko akan kuɗi, duk ana yi. Kaga in ba magana kuɗi za a yi mutum ba, wallahi ba zai saurare ka ba. Kuma in ana magana kuɗi, duk nutsuwar duniya zai aje, ba zai iya tuna ko wani abu bayan sa ba. To annaba ake wannan ƙaunar malam shine ina fata a gane. Ka ga mutum har craving yake da shi na kuɗi ko ana da ya kuɗi ka ɓarɓar ko ana yi rasu ko yadda za a same su, kuma komai zai iya shafewa za ta fi lamarin kuɗi ko to haka ya kamata kai wa manzo Allah. Komai a bashi haƙuri saboda annabi, amma kar ka ba annabi uzuri saboda wani abu. Ina fata an gane. Sai aka tambaye shi mutumin Laila ko yanzu kai duk matan duniyar nan ka nace akan mace ƙwaya ɗaya, akan mace ƙwaya ɗaya. Ku ji wasu da mana kusan amsar da ya bayar, wai dama akwai wata mace bayan Laila? Aka ce ga yar wani, ga yar wani, ai manyan mutane aka gama lissafa. Kawai sai ya ɗago kansa, hal fil wujudi shay'un suwaha. Ka ji kuma wani gaya ma za ka ce ba wai dama wai a halitta ma duka da Allah ya akwai wani abu bayan ta ne? Ina shi duk abin da ya kalla Laila yake gani. Ko baban sai ne ya faɗa akan ya yanka raƙuminsa ya ba wa kare. Faɗa sosai ake mishi, ka yanka raƙumi ka ba wa kare nama saboda kai mahaukacin yana ne. Ya ce wannan karen da ka gana yanka raƙumina na bashi, kare ne wanda ya kama da kare wani kare a garin su Laila. An gane? Ya ce kuma wallahi baba, da a ce nama a nan da aka haukata shi na mahaukaci ne, da naman raƙumin zai ƙare kare yana da buƙatar nama bai ƙoshi ba, zan iya yanka kan bashi. Wallahi matsayi ne kuma sai ka kai a soyayya. Amma fita manzan Allah ka ji ba wai a'a za ka iya yanka kanka billahi azim, inda in mun yanka kawunan mun rabar da jinin an soya naman an ba wa halitta, zai sa kowa ya so annabi. Ni zan yi wallahi, in ce hakan zai sa a so annabi, wallahi zan yi. Ni buri na ne a so mun manzan Allah. Ka gane kowa bai isa ba sai manzan Allah. Ka gane ba wani abu halitta da Allah ya kaka sai annabi. Wal kullu minhu kullu batanan wa zahiran fa bahar siwahu ma lana fihi mashrab. Halitta ta ki zama lafiya ne saboda an juya annabi baya. Duk wani bala'i da an shiga a duniya da aka kasa yin alƙibla da sayyidul wujudi ne. Annabin da yake da amsa kowace tambaya, wanda yake da maganin kowace irin matsala, shi kaɗai Allah ya kawo ya zama mai kullu ɗin, huwal kullu ɗin. Magana ce da yawa, huwal kullu ɗin akar makallahu shi ne komai. Me komai ɗin? A ce lokaci ɗaya ga mutum a zaune, Yanzu misali a ce Najeriya mace ko? Ai kuna da shugaban ƙasa ko? Haka ne ko? Na shugaban inda za a kai shi ƙara kotu sai ya ɗauki lauya, ashe bai san ilimin lauya ba. Inda za a yi rashin lafiya mai zai nemi mai likita ko? A'a, harkar tsaro zai iya fita shi kadai? Na inda wani abu taso sai dai ya nemo shugaban sojoji ko 'yan sanda a tambaye shi. Na to wallahi shugaban kowa ma haka yake banda namu. Shi kullu ɗin da aka ce huwal kullu, saboda a lokaci ɗaya shine shugaba, shine jagora, shine shugaban majalisar dattawa, shine shugaban majalisar wakilai, shine shugaban 'yan sanda, shine shugaban rundunar sojoji, shine kwamandan yaƙi, shine likita, shine alƙali, shine malami mai koyarwa, shine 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 shine. Duk abin da ka ɗauka wane ne? Mai gidanmu ne. Shi ne huwal kullu ɗin aka raba kallon. To inda kowa ya yadda shi tunda baka zama kullu ba, sai a dawo kullu a koyi kulliya ne. A fahimci wannan? A fahimci wannan? To matsayin da muke buƙata yan uwa mu kai kenan. Har a san mu ba za su iya gyara komai ba. A zo a yi ta magana kaza kaza kaza, bari wani ya bata mu ko wani an ce mai ba daidai ba, bari je wata kaina, kar Allah ya sa ka yi ta. Dan Allah, wallahi Allah. To ai mutanen zamanin da haka suke. Sanda ka ce mutum wai bari in fahimtar da kai kaza, shi da kansa ya riga ya haɗa maka laifi. Yanzu ba da misalsale ko? Shi da kansa zai haɗa maka laifin. Sai kuma ya ji na ba da labari wani bai kyauta ba. Ba kuma shi da tabbas ko yaƙini. Inda za ka bincike shi ko da yawa ai an yi, ko da yawa an yi, za ka ga mace ta kawo ƙaran mijinta. Amma idan aka zo kuma ana tattaunawa za a warware matsalar, sai ka ga ashe ita ce mai laifin gaba ɗaya. Jagwal ɗin gaske. Idan kuma miji ya kawo ƙaran matarsa sau da yawa, sai ka samu an tattauna, ashe ita ce mai laifi. Ba wai an ce a rufe ƙofar tattaunawa ba, ina fata an gane. In akan masail da za su bujuro tsakanin al'ummar annabi. A'a, amma kar kai tsammanin harshen ka zai gyara komai. A mai da al'amura zuwa ga Allah kawai. Da yawa wata tattaunawar musamman ta mata ko sai ta ƙara cakuɗa al'amari. To an dai duk abin da za a yi, ina ba mu shawara, kai mai neman annabi ne, in za ka iya haƙuri kai shiru. Kai shiru. Ka bar ƙofar rayuwarka a buɗe. Kar ka damu da sai ka dawo da wanda ya fita, kuma kar ka kori wanda zai shigo. An gane me nake nufi? Kar ka damu da wanda ya fita, kar ka kori wanda zai shigo. Amma magana ka ce wai sai na yi ƙarin bayani, to shi mutum waye me yake da shi? Rayuwa ko mutuwa, arziki ko talauci, ɗaukaka ko ƙasƙanci. Na kar a ka bari wani abu ya hana ka neman manzo Allah. Kai dai ɗan uwa, kar ka yi ha'inci, kar ka yi zalunci, kar ka yi hasada, kar ka yi ƙarya, kar ka yi mugunta, kar a haɗa da kai a cuci wani. Kar ka sake. Wallahi billahi azim, wa'annan munanan hijabai ne da suke raba mutum da manzo Allah. Munanan hijabai ne, sun fi hijabin asali tasiri. Ko? Ai mun yi karatu wa'annan hijaban ko? Guda shida ne ko bakwai. Hijabin asali, hijabin ɗaukaka, hijabin arziki, hijabin talauci, hijabin ilimi, hijabin jahilci. Wa'ina su ne da masu mutum da manzo Allah yi. Na fito gidan suwa ne, ba zan zauna cikin talakawa in sauraron me ake faɗa manzo Allah ba. Ba za mu haɗu talakawa mai salatin annabi ba. Kai wannan talaka ne ya zo da wannan maganar, ba zan karɓa ba. A? Ba haka masu kuɗin suke ba. Yanzu duba ga mu ba. Ko? Amma kullum wani mai kuɗin tunaninsa sai ka je gidansa sannan zai saurare ka. Ka zo a matsayin makaskanci, shi yana maɗaukaki. Ko? To amma in ka san girman abin da Allah ya ajiye a ƙirjinka, karamakallahu. Kawai mu haɗa abin da haɗa. Mu haɗa abin da ya haɗa. Wannan shi ne da yawa abin da ya hana su musulunci kenan.
Suna jin su mawadata ne. Yaya annabi ba zai kori talakawa ga masa wasu zuwa ba za su haɗu da wa da talakawa ko? Amma daga ƙarshe mai Allah ya yi juyi ko sai ga su Bilal ibn Ribaha su ne suke ba wa su Abu Sufyan addini, bawan gidansu. Me yasa? Saboda shi shugaba alayhi salam duk wanda ya raɓe shi ɗaukaka yake. Duk wanda ya raɓe manzo Allah, na rantsi da Allah, in a gidan ka fi kowa san annabi sai ka fi kowa isa. In ka fi kowa san annabi a garin ku sai ka fi kowa ɗaukaka. In ka fi kowa san annabi a duk duniya, duk duniya sai ka fi kowa. Wannan ka'ida ne, a yi ƙoƙari wannan muhabbar ta samu gurbi kawai, ba ta da'awa ba. Wani sai ya yadda kana san manzo Allah zaka so, a'a, kawai nemi annabi karkar kallon matakai ne. Yau in ka tsinci kaza ka auna zuciyarka, shin na kai wannan matakin? In ba kai ba, ƙurewa hadara gudu. Duk inda wani wanda kake tsammanin hasken annabi cikin je ka same shi. Ba wani wanda yake da ikon mallakar dukkanin abin da annabi ya zo da shi, wallahi babu. So duk wanda kake kyautar to wani na manzan Allah ne, akwai makallahu ka yi ƙoƙarin rabuwa da shi. In ka samu manzan Allah shi kenan, in kuma kar zato kai kaga babu, sai ka janye jikinka ka zauna guri guda. Amma lalle mu tashi mu nemi manzan Allah. Ba canke-canke ba ne, ba kirdado ba ne, ba hasashe ba ne, ba ƙarya ba ne, ba a kirdado cikin lamarin manzan Allah. Yana nan yadda yake. Ina fata an gane. Amma bakunan mu, wa man nala sirral Mustafa akthar sumt. Duk wanda ya samu sirrin manzala yana yawaita shiru. Shiru, carbunan mu dan Allah, carbunan mu kuro dan Allah. Ina kira ku zama abin misali, ba zan ku da matan duk inda kuka shiga ko gunguwar kuka je, kar a gan ku kuna hayaniya. Wani yayin magana wannan karan abin ya ban sha'awa mana, ya ce shi bai taɓa zuwa maulidin mu ba, ya ce amma bana ya zo ya ga abin mamaki. Ya ce ya faru, ya ce wallahi da ana wa'azi ya ɗauka rediyo ke saurara. Na ce gaba ya ce saboda kawai ɗauka ya rediyo ke ji shiru, sai da mai wa'azin ya gama sai ga ashe fa gurin maulidi ya zo. Ya ce tun da ya zo har ya tashi bai ji an ce a yi shiru ba.
Mun gode.
Shi abin da burge shi tun da ya zo, to haka ya kamata. Da haka duk inda kuka je, wai wannan yana nan gurin kai Malam Ibrahim kan ana maulidin manzon Allah. In ta zama dole a yi ishara, ko ka zo cikin da'ira musamman mata suka fi wannan ya ce ba sai an gaisa an yi kaza. Wato shauki abu ne mai kyau, amma sanda ake muhadara ko kasida ku jira a gama. Duk abin da za a ce miki ko a ce maka ya girman kai ban zo ba ni it za su faɗa, za su faɗa, amma ja ka dake kawai. Eh mana, wanda ya samu annabi nutsuwa yake mana. Su yi magana an ta kama ka ce
Ladabi ake.
wance kaza kaza kaza.
Magana aka ta manya.
In sun bana daga tarbiki ba riya kika yi ba, zama kika gyara musu.
Kauce.
In an fito waje kuma to sai ki nuna musu soyayya irin wacce suke so. Ko a'a taba daga Jalla Salisu kaza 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 waye ce kaza, duk a gaisa. Ya halatta tunda su haka suke so ko, to sai a sauke su akan wannan kadamin, su ma an ce an waiwaye su ko, amma da an matsa ci gaba da abu nan nake. Ku yi ƙoƙari dan Allah ku kai matsayin da ba ma iya mace manzon Allah. Mu yi ƙoƙari.
Mun gode.
Kuma wannan matsayi sai ka hana baƙon abu shiga zuciyarka fa. Duk wanda zai kawo muku magana ta wani, duk lalacewar wancan nan, wallahi ka saurare shi. Billahi azim so ke raba kar manzon Allah. Wallahi, wallahi, duk wanda zai zo ya ƙoƙarin sai ya cusa wa zuciyarka ciwo na jin haushin masoya annabi, wallahi so yake raba ka da annabi. Ko ya faɗi ko bai faɗi ba, ko ya fahimta ko bai fahimta ba. Saboda daman abu da shi ɗan ke so kenan, a fasa ƙofar da zai shiga zuciyarka. To an fasa shi kenan ya samu guri. Kullum ka zauna wannan hirar zaku.
Kuma ka dinga jin daɗi ko yanzu wance ba ki ga abin da wane ya ba, kaza kaza kaza, kai wane wane ba kaza kaza yi waye wa zaka yanzu ya dace ayi kaza, kai ka san ya dace ne. A yaushe ka gama aikin ka zaka shiga na wani? Yaushe? Ka'idan yadda take, ba ka iya shiga cikin aikin wani sai ka rubuta naka ba, sai ka fita daga naka aikin. Sanda ka ji kana zagin wani, to kanka kake tsarkakewa kenan, ko ka tsarkake kanka ne. An gane me nake nufi? Da za ka dawo ka waiwayi kanka sai ga to ai akwai ayyuka da yawa a kaina ban gama ba, dan me zan shiga rayuwar wani? An fahimci wannan? Masoya manzon Allah, ai za mu iya gyara, ba wahala ko? Ba za mu iya ba, wallahi ba za mu iya ba, sai dai Allah ya yi mana. Ta ya Allah zai mana? Shine kula kucin Allah so muke mu gyaru. Ina fata an fahimce ni. Kuma kullum ina gaya muku sunan ku ƴan ambato ko ambaton manzon Allah. Ina fata an gane, ina fata an gane. Sunan ku ƴan ambato ba ƴan mun fito ba. To ya kamata kullum harshen kai zama ɗanye gurin ambatan annabi, ko da yabo ko da salati. Ina fata an gane. Ko da yabo, ba wai kwalliya ba ce. Kar a ce ai wani kai kwalliyar wata ta ba shi ba ne muradin da aka raba kallon. Babba ce kuma ga ai kazanta ba. An za a ji murji ai kwalliya amma a suturci jiki. A yi dukkan abin da in manzo Allah bai gani ce madalla. Musamman mata ko? Dan Allah mu ji kunya, mu ji nauyin manzon Allah. Yadda Allah ya ce mana ko mu ji nauyin annabi da mu ji nauyin sa. Wannan mun yau kamar nasiha ne. Ina fata an gane. Duk wanda ya san ku da manzala ya san ku. Duk wanda ya san ku da wanda ya so ku da annabi ya so ku ko, to kar ku bari ɗabi'unku kuma su sa a yi wa da'irar manzan Allah rashin adalci. An fahimci wannan? Kada mu bari munanan ayyukan mu su sa a yi wa da'irar annabi rashin adalci. Wato kenan idan mun shiga cikin da'ira ya kamata mu zama muna takazansa. Masoya manzan Allah, masoya manzan Allah, masoya annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi da yawa mu da kanmu muke zalunta wannan hadaran. Ya kamata mu ji tausayin hadaran manzan Allah. An fahimci me nake nufi? An fahimci me nake nufi? To Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ba mu dacewa. Sai sati mai zuwa ina ga za mu fara karatu yadda ya kamata. Ko wance sati na sama dan ni dan Laraba in Allah ya yarda
Za mu tafi.
Madina. Insha Allah Madina tafi. Insha Allah za mu tafi Madina. Tawaga ambato kusan mutum 70 za su tashi zuwa wajen manzon Allah. So muna fata ya zama nan gaba kuma gaba ɗayan mu a ce a yi jirgi guda. Ko? Eh, insha Allah ta'ala. Eh, dan wannan kana saura ƙir zama jirgi guda za mu yi mu kaɗai ne a ciki. Tunda sai dai muka zama za mu shi ta jirgi wallahi. Mutum 20 ne suka rage mana, ba mu jirgi mutum 90, mu 70 ne. To shi da ma da an matsa da za a ɗan ƙara gaba to za mu samu mutanen mu za su tafi. So amma alhamdulillah ba su duba wanda ya duba tsada ko yanayi ko wani abu. A'a, jama'a mai suke damuwa da shi shine annabi. Da haka ka damu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai a waƙa kare ake nema annabi ba. Kada ba da sari wani mawaƙi da yake annabi Madina ko annabi Madina Madina, wallahi ba dandan annabi ya faɗa ba ba zai samu ba. Amma da gaske sha'ir yake annabin Madina yake nufi. Ina fata an gane. Sai aka buɗe mashi kenan. Ai yana faɗa wannan abin da jari zuciya ta wata rana. Na ce wallahi wannan zai tafi Madina. Sai wani ce ya aka kasance ka duba fa yadda yake faɗa da gaske yake. Muna zaune a gun kuwa sai aka yi mashi kyautar Madina. Eh, na ji daɗi malam. Ana za a gabatar da ce an yi sallah zan je lokacin isha ta yi ko sai na tafi isha. Ina masallaci ina dawa sai DJ ya zo. Malam da ka tafi kai ma an ce an baka Madina. Na ce a ni ɗin kuwa. Eh, na ce to sai dai shiru ban magana ba.
Tunda masu maulidin ba su faɗa min ba, ya jije zai ban labari a bani Madina. Ko? Ko? A'a, sai wajen 12 dare ina zaune a gida, sai na ga maulidin masu maulidin sun kira ni. Wai kuɗin za mu tura maka ko fasfot ɗinka za ka nace ne? A ba a gaya ma an baka Madina ba, nace a washe da gaske ne. A lokacin. So, misali yake bayarwa, kaga abin da wancan sha'irin ya faɗi ya shiga zuciyata, ni ma manzo Allah sai mun nasara da wannan. Ina fata an gane. Ina fata an gane. So da haka ƴan uwa mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari duk abin da za mu faɗi a harshen mu ya zama daga zuciyar mu yake fitowa. Za mu ga karamcin manzon Allah. Wato abin da nake so, ina son ku ne masoya annabi. Ba ni da irin misalin ku wanda za ka gani me za ka tuna shugaba kawai.
Mun gode.
Shugaba annabi mun gode. Ina fata an gane. Shi sa damuwar ku sai ta zama damuwa ta.
Mun gode.
In ka ga ina shiga cikin tashin hankali, to masoya annabi ne suke samun matsala.
Allah ya saka
Billahi la ilaha illallah.
Allah ya saka
Sai ka kasa bacci kai kaza. Amma ni da wani ban ma san me matsalar ba.
Allah ya saka.
To ai ko daga 2011 shikenan dai.
Allah ya saka. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ai tunda masu abin suka ce mu ne gatanka, to magana ta kare. Magana ta kare. Mu ne gatanka, to shikenan. Su daman ba su da ƙasa, sama suke da ita. Da haka duk yadda suka yi da kai sama kai.
Mm.
Allah ya ƙara annabi wasila. Allah ya ƙara annabi wasila. Idan Allah ta'ala ya sa mun tafi, na sati mai zuwa, don Allah dai ni ban ci da zuwa makaranta ba. Ko zuwa aka sauka aka yi abin nan, na san ba za a rasa. Su ma yan uwa za su zo wata wanda ban tafi ba a ci gaba da karatu. In kuma haka dai zan fi so. Eh, haka dai zai fi ko ma Nasir.
Ina
Eh, haka zai fi insha Allah ta'ala. Eh, ga sarki ma da shi za mu tafi insha Allah.
Allah ya
Ga shi wannan. Eh, Allah ya ƙara annabi wasila. Eh, insha Allah.
Ɗazun jawabin ka malam.
Na?
Jawabin ka na mai gyaran nan.
Ban ji ba.
Sani jawabin ka ɗazu na mai gyaran nan. Ya tuna min wani abu kusan labarin mutum biyu.
Na mai gyara? Eh, na.
Labarin mai gyara da ka ba da ɗazu.
Eh, na su eh.
Akwai mutum da aka ce
Malam Nasiru na magana shi.
Akwai wani mutum da aka ce idan ka zo ka same shi gurin sana'a shi, haka za ka same shi da carbi. Shi kawai lakabin da ake mashi gaske kenan.
Shi ma.
Idan ka zo ka ce nawa wannan, zai ce naira kaza. Ba abin da yake da carbin shi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Idan ka ce malam ba za ta yi da kaza ba, zai ce gaske kenan. Ya faɗa maka haka sau ɗaya. Bai ƙara ce ma komai.
Kaga wannan ya tabbatar da hadisi da makaranta na manzo Allah kenan. Wala sahabin bil aswaq. Baya zance satata a cikin kasuwa. Saboda kasuwa gurin zance ne ko musamman aka ce kuma abubuwan da suka shafi mata kake sayarwa. Dole sai sun sa kai magana ko har sun ka zama makarici ma.
Gaskiya gaskiya ne.
Abun naira 100 ka ce musu 350. To in ba haka ba za a zo daidai da daidai ba. Kuma sau da yawa wani adai sau yana ce min kai ko da yawa ke faɗa min ne wai mata ba su da wayo. Shi ya fi so ya ɗauki mata abu. Sai ce me yasa? Ya saboda ba su da wayo. Su suna ganin wayo suke musu, su kuma suna ganin matan, wato su suna wa matan kai ne wa yan adaidaitan kamar ka ce kallon
Eh.
Kallon biri.
Kallon biri ya masa kallon
raguna, su kuma su ne musu kallon turke. An gane? So sai sa musu kuɗi mai yawa
Gaskiya ne.
sabanin maza.
Gaskiya ne.
Ina fata fahimce ni. So irin wannan, so maganganu ba su da yawa.
Gaskiya ne.
Inda za wani kakanmu
Na'am.
yana kasuwar Kurmi, duk shekar iyayenmu kasuwa.
Na'am.
Wato abin yana ban sha'awa. Idan muka je gunsa da an yi azahar da la'il zai ɗauko. An gane ko?
Na'am.
Kafin la'asar yana gamawa, ina fata an gane. An yi mai la'asar, an yi kiran sallah. So magana za ta zama kaɗan ne. Haka ake rayuwa. Na rantse ma da Allah, duk abin da kaga magana ka ta yi yawa, magana ta yi yawa a cikin sa ba alheri ba ne. An gane? A ce in za a yi abin sai an ta magana kaza kaza, kamar bal kenan ko wala ta ta gane, wala ta ta gane, wala ta ta tari, wala kaza, wala kaza kaza, kamar abin za a kai da sarki ko duk abin da gani kamar kokawa ko wani abu ai ta magana, ai a abin da ake so shine ka yi magana, amma ya halatta kuma in alheri za a yi ta faɗi, falillahi alhamdu.
Na'am.
Ko? Sa mai gidan ya ce man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ka gani? Wanda di a kula fa, a kula da irin maganganun manzan Allah, wanda duk ya kasance ya ba da gaskiya da Allah, wato ka yadda shi ya kage ka, ka yadda shi ne abin nufi da bukatarka, ka yadda shi ke raya ka, ka yadda zai kashe ka, ka yadda akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai hisabi, akwai tsayawa kan sirati, a tsallake sirati, ka yadda akwai wuta, akwai aljanna, shine fa maka billahi wal akhir. To ya faɗi alkhairi, a kula da wannan. Ya faɗi? Ya faɗi? To duk abin da za mu faɗa da wannan hadisin za ka auna shi. In za ka faɗi ka tuna manzan Allah, shin abin da zan faɗi alkhairi ne ko sharri? Kana faɗa sharri, kana tuhumar wancan hadisi. Shi sa ce yawan faɗin sharrin mutane yana warware wa mutum alaƙa ne da annabi. A yi hankali, akwai wahala, akwai wahala, saboda faɗan aibin mutum akwai daɗi. Shi ɗan zai taimaka wa taba, kuma da ka fara yau ka faɗi sharrin mutum ɗaya, gobe mutum 10 za ka faɗa, jibi sai ka wayi gari gaba ɗaya rayuwarka haka. Ina fata an gane. To da ka shigar da mutane, ai na faɗi maka, ba ka iya shiga rayuwar wasu sai ka fita daga taka, ko? Haka ne? To shi kenan kuma ka kwashe kanka daga wani maza Allah. Baka sani ba, baka sani ba. Shi sa Abdullahi ibn Abbas hadithin nan nasa ko da yake cewa manzo Allah ya cewa kun san waye fallasashe? Suka ce ba mu sani ba. Yace ni na sani ya Rasulullah, shi ne wanda zai lahira ba shi da lada ko ɗaya. Annabi ya ce kai ba gane ba. Zai zo lahira da ladan sallah, ladan azumi, zakka, aikin haji, umra, dawafi, jihadi, taimakawa iyaye, jin kan maraya, duk wani lada kana da shi. Amma aka gama hisabi sai ka tashi kai da zunubin shan giya, zunubin luwaɗi, zunubin zina, zunubin caca, zunubin cin dukiyar maraya, zunubin wulaƙanta iyaye. Ka ji wani masifa. Ya Rasulullahi, ya Allah zai haka? Ya ce saboda kai a duniya aikinka shine shatama hadha wa sabba hadha wa akala mala hadha. Wannan misali mazinaci ne, kai kuma aikin ka zagin sa. Wannan ɗan luwaɗi, kai kuma aikin ka zagin sa. Wannan ɓarawo, kai kuma aikin ka zagin sa. Kula ba? Wa'annan ayyukan sun fayi ne ko? Sun yi aikin, kai kuma kai me? So sai a kwashe zunubinsa a zuba ma, a kwashe ladanka a ba su ranar lahira. To ina ga wanda bai ba? Ina ga wanda ƙazafi kai masa? Ya za ku ƙare da Allah? Na? Ni fa ai da nake so rayuwar lahira, wanda ma nake bin sa, wato akwai haƙƙi na a kansa ko? Wallahi na yafe ma, saboda ka ai mun jinkirin hisabi ka zuwa inda annabi yake. A cewa mu tsaya da wani a gaban Allah ina neman haƙƙi na a kansa, wallahi na yafe. To in ya bani me zan da shi? Me zan da shi? Me yin buƙatar zan kashe kuɗi a lahira ne? Na? Akwai wani mutunci da ya faɗuwa da annabi? To ni a gaggauta a yafe mani a kai ni gaban annabi. To balle kuma a tsaya a tsini ni ne za a karɓi haƙƙin wani a kaina. Ai masifar ta isa. Ana hango wannan kuwa? Gaskata manzan Allah shi zai sa mutum ya kama bakinsa ba. Gaskata annabi. In annabi ya faɗi falyaqul khairan ɗin nan, duk abin da ka sauri ka duba. Ai malam Busuri za ka faɗi ka sai ka tsaya. Shin abin da faɗi alheri ne ko sharri? In alheri ne to ko? Ai jiya mun haɗu da Sadiq, wallahi na gaya mai rage mana hanya akan mashinsa. Sadiq yana da kirki wallahi. Ina fata an gane. A ba Busuri, ai jiya mun haɗa Sadiq wallahi kaga kallon da ya mun kuwa wani a ai ba alheri ba ne, ka ƙaramin abu ne. Mu kula. Duk sanda ka faɗi sharrin wani ka rage wa kanka tafiya a bar annabi ne wallahi.
Haka yake na manzo Allah. Akwai shiru. Akwai shiru.
Mu kula.
Dole akwai shiru.
Amma an ga ana ta maka magana ka kasa gyara, ko da an magana ya ce ai kowa ma haka yake.
Subhanallah.
To alamar azal ɗinka ce taɓaɓɓiya.
Ba ma za ka tunanin ka gyara ba, za ka tunani ba. To sai ka fara kuma irga kanka ko cikin wanda za a cika jahannama da su. Haka ya ce ai.
والعياذ بالله.
Walaƙad zara'ana bi jahannama kathiran min al-jinn wal ins. Allah ya ce wallahi sai mun cika jahannama da aljanu da mutane masu yawa. Amma Allah ba azzalimin sarki ba ne. Haka kawai zai ɗauke kai sa a jahannama? A'a, suwa zai cika jahannama da su? Sai ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Wa'inda suna da zuciyoyi amma ba sa fahimtar gaskiya da su. Za a yi ta faɗin gaskiya amma ba zai ma ji gaskiya ba ce balle gyara. Bai shirya ba.
Ya zo da.
Zuciya kamar dutse ma. Dutsen ma ya fi ta taushi wuta. Tunda Allah ya faɗi ko?
Ƙwarai.
Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Duk dutse yana yi, amma banda zuciyar mutumin da ta fadarewa Allah, zuciyar ta kwashi kanta daga manzon Allah.
Gaskiya ne. Mutuwa.
Walahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya da su, ba su ma shirya karɓar ta ba. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idan tuna ba su ganin gaskiya da su. Su kawai sharrukan mutane suke nema. Ina ne aka yi abu ba daidai su ba da labari, amma abin da aka yi daidai ba su faɗi ba. Su karanta Allah ya ba za su iya ba. To wanda ya kai wannan matsayi, sufaye da su ya fassara waye shi da ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adall. Wa'annan mutanen kamar dabbobi suke, sun mafi dabba bata. Na yau faɗa yan uwa, wato carbi muka yi nisa da shi, amma da za ka koma da kaɗan ka ɗauki carbin ka malam, ko yadda malam suke faɗa mai la ilaha illallah waɗannan, ya zama a rana ka ware kalmomin da za ka faɗi kawai. Ko wani irin ciniki wallahi zai iya ba sai an yi magana da yawa. Ai an kana jin wala sakhabin bil aswaq, ka san ba su fa kirki bace, tunda ba su fa manzo Allah bace. Ko ai ba sai an gaya ma kawai da an ce maka annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana da yawa, ba sai an karsa ba, amma a ce a baya magana da yawa a kasuwa, to kai ma kama kanka kawai. Kai gobe muna da maulidi a kasuwa kurmi, da Allah kara mata wanda da eh mun maulidi za mu ci. An gane ko? So da haka wanda duk ya ga ya kasa gyara wani abu ya fi dabba bata. To inda za ka ƙirƙirar banka da kyau, kai ta roƙon Allah da wannan hailala, a ce kullum kai hailala 12,000 kawai, Allah ya yi maka hijabin mutanen ka da su, ka san waye kamata ka rayu da shi, za ka sha mamaki. Wallahi ran da Allah ya yi ma hijabi za ka ga wani alade ne a shi kake rayuwa da shi ba mutum ba. Billahi azim, wani jaki ne, wani ɗan biri, wani gidan kai ko maciji ne, baka sani ba. Kawai kana da jikin mutane amma ruhinka na shi na dabba ne. Da yawa haka mutane sa sai ka mutu sai a buga talla ka ji kamar jaki, wallahi jakin ne. To ai ka ɗibi ɗabi'an za ka ga haka ne, saboda an yi nisa da Allah an yi. To amma in ka dawo cikin hadaran manzon Allah, ko ka yawaita sallah, ka yawaita karatun Qur'ani, ka yawaita istighfari, ka yawaita salatin manzon Allah, ka yawaita wato la ilaha illallah, ko kai ne gurin yaban manzon Allah, kai ne gurin sauraron wa'azi, kai ne zuwa makaranta, kai ne kaza, duk abin da ya shafi alkhairi a ganka a gurin, duk sharrin ka nisanta, to sai ka kana samun purification, ana tsarkake ka bana, ana samu kana samun purity na zuciya. Ina fata an gane. Kullum za ka kwanta amma bacci za ka yi, kar ka kunna kiɗa na banza, kar ka saurari abin wofi, ka kunna Qur'ani, yana shiga zuciya ne. To sai ga ana samun tsarki. Duk wani abu na zamanin da ake amfani da shi, ai waya ce wannan ko shi ne dai tsaye take yanzu, to za ka iya musuluntar da ita, nan ba ita kake ɗauka wa'azi ba ko kaga ai aikin alkhairi za a yi ko duk abin da ka san ana shari da shi, to za a iya alheri da shi an gana ma. To sai ka ga ana samun tsarki, ruhin na wankewa, to sai ka zama mutum kuma. Ba wanda zai baka labari ba, kai da kanka za ka san yanzu na zama mutum. Nisa aka yi da Allah ya sa ba a ba da ba a gane wani mutum ne ko dabba ba. To in ka zama mutum, to lokacin ko babu abin da zai ma daɗi sai yawan ambatan Allah. In kana yawan ambatan Allah, Wato kai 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 sai ka ga gaba ɗaya ɗabi'unka sun juye sun zama irin na manzan Allah. Na fata an gane. Ɗabi'un mutum sai su juye su zama shi duk abin da zai faɗa gaskiya ne, duk abin da aka yi mar haƙuri ne, duk inda zai tafi alkhairi ne, duk abin da wato zai saurara za a ga cewa a cikinsa akwai yardar Allah. To shi kenan kuma sai ka fara rayuwar yar ta mala'iku. Ba ka gane ka samu, ba ka gane ka rasa, ba ka gane an zage ka, ba ka gane yaban an yabe ka, ba ka gane yunwa, ba ka gane ƙoshi, ba ka gane kishi, ba ka gane gamsuwa, ba ka gane shauƙi, ba ka gane zauƙi, ba ka gane lubbu, ba ka gane lubbun lubbi sai a manzan Allah. Masoya manzan Allah. Haka tafiyan yake, haka tafiyan yake. Ina fata an gane. Amma ka rasa musabbabin abin da zai haɗa mu gaba yau sai ga masallaci ne. To ashe ba masallaci ba ne. Ya zama public limited company ko PLC. Ya za a yi annabi haɗa rigima? Abinda zai haɗa mu rigima maulidi ne ko? A komai zai ga masa da gaba. Abinda zai haɗa mu rigima a kwan maulidi ne. Shikenan wata bata kaza ba, kaza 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 kaza, ai ba ma muna anko ba. A'a, duk bai zama sanar da rigima ba. Shedan ne ke so girma maka wasu abubuwa, ba komai ba ne wallahi. Ina fata an gane. Salamu alaikum. Ka su kuma suna tattauna, a sai ya dawo kuma shi ba buguzun buguzun sai ya wuce. Ba magana yanzu bari muku sallama ku amsa ba. Kuɗin banza kawai sai tafi. A shi ke nan rigima ta abu. Ai an ba shi ɗan ƙofa. Da san da kai sallama sai ka ƙara musu, ka zo wata ba su ganka ba, ka ba su uzuri ma. Su kuma da ka zo ka wuce buguzun kar su bari shi ɗan ya shigo. Yana ka aha ba wani mu da muke neman kama ya za a yi buganci ba muke sallama ba wace. Shi ke nan magana ba ta wuce. Amma sai ga an ba shi ɗan ƙofa bai ba ku ne formula. Daga shi ba zan magana ba sai masu tambaya. Duk mutumin da ka samu saɓani da shi ne wani magana azkar ba bai ci ta ba, kar ka rufe masa ƙofar ku tattauna in ya zo. Na fata an gane. Kar ka ce a wani tun da Musa bari in blocking layinsa ba ni babu shi har abada. Wallahi duk shaidan kake wa aiki ba annabi ba. Ko wani abu ya taɓa faruwa da wani bawan Allah na Alhaji Munzali da wani abokinsa. Wancan abokin ya kira shi sau kusan 15 bai ɗaga waya ba. Sai ya ɗauka wulaƙanta shi, shi kuma yana asibiti ne da matarsa. Ana cikin ya bar waya a mota. Kawai wancan abokin sai ya blocking ɗinsa. Sai ya zo yana ban labari kuma ai ne blocking wani kaza kaza, sai na shuru. Sai na ɗauki waya sai na kira Alhaji Munzali. Sai Allah zo guri kaza. Bai san wa na kira ba sai gashi na ya zo. Na ce yi masa bayani da Allah me yasa baka ɗaga wayarsa ba. Sai ya ce ai ni ta kiransa daga baya ba ta shiga ba, na ce blocking ɗin kai. Kawai sai ya kalle shi ya ce kai wallahi wani bari in gaya maka ko ɗana ka kashe wallahi ba zan iya blocking ɗinka ba saboda kana son manzon Allah. Wancan ɗin kawai sai ya fashe da kuka. Shikenan maganar kuma sai aka ƙara shiri mai kyau. Ina fata an gane. Amma idan wani zai kama labarin mun samu magana da wani, za a iya samun saɓani. Ai mutane ne ko? So sai ka ƙara ziga shi. Ya ƙara ka ƙara nisanta su. Ko? Musamman ce mai kuɗi ne ko? In mai kuɗi ya zo duk abin da zai faɗi ba a majayayya. Sai dai a ƙara tunzura shi. A ba ƙara faɗan labarin ƙarya wallahi. Kana tara kayanka ne a gaban shi ɗan kana iya da gaban manzo Allah. Sai mun kula da harshen mu, na gaya mana fa. Wannan irin maganar mu dinga tana wa junanmu kowane lokaci. Duk abin da za ka yi to manzo Allah ya ce wanda duk yayi imani da Allah, wato ka yadda Allah ya aiko annabi kenan ko? Kuma kai imani za ta tashi kiyama, faɗi alkhairi. Shikenan. Ina fata fahimci wannan. Wannan shi ne gabar. Kanka kulle wa kowa ƙofar ku tattauna dan a nan shi ke samun gurin zama. Ba zan saurare shi ba. Kar ku saurare shi. Duk abin da zai faɗa kar ku. To shedan shi ake so ai.
Ina fata an gane. In ma da kai a cikin kafta ce, a to wannan abin babu tunda shaidanci. Amma in an zo, a'a, ai ba mu gane kaza ba, a tattauna a yi mana bayani, wataƙil akwai uzuri a wurin. An fahimci wannan? To Allah ya ba mu ikon haɗuwa da manzo Allah.